Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka, wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 8 ranar Lahadi, Asabar ne? Ranar Asabar ga watan 9, shine watan Ramadan kenan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 3 miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu jiya, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, a Suratul Haqqa ko, wanda a ƙarƙashin wannan sura mun karanta ayoyi 44 ko 43. Za mu tashi akan aya ta 44 yau. Kafin sannan akwai tambaya da wata baiwa Allah ta turo. Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya yi wa rayuwa albarka da dukkanin musulmi baki ɗaya. Amin, masha Allah." Ita ma ina mata addu'a. Ta ce, "Don Allah malam, ina tambaya, na kasance idan Ramadan ya zo, ko ina da ciki ko shayarwa, sannan ina matuƙar galabaita kamar ba zan rayu ba idan wai tana azumi kenan. Sai aka ce na dinga ciyarwa, shin bayan na ciyar zan rama azumi da na sha ko iya ciyarwa zan yi?" Tambaya ta farko kenan. Ta biyu, sannan ina zaune a Legas, inda nake babu musulmi sai arna. Musulma ɗaya ce zan iya ba, musulma ɗaya ce inda take, sai ta ce za ta iya ba arna ko kuwa ita musulman zan bawa wannan ciyarwar da aka ce ta yi kenan. Kuma zan iya da ɗanye ko sai da fafi? Shi ne tambayar da take kenan. Sannan wannan shi ne tambayar ta a taƙaice. Tambaya ta farko da ta ce, idan tana yin azumi, musamman in tana da ciki ko tana shayarwa, tana galabaita, ba ta iya yin azumi, ko za ta sha wahala kamar ba za ta rayu ba. To sai ta tambaya, aka ce mata abin da za ta yi shine ciyarwa. To ciyarwa kamar yadda aka sani, za ta ciyar kowace rana, za ta ciyar da miskini guda ɗaya. To sai ina tunanin an ce mata in ta ciyarwar sannan sai ta rama kuma azumi. Kaga ma ba fa'idar ciyarwa kenan ko? A maganan malamai guda huɗu ce a ɓangaren irin wannan magana, magabata da suka gabata kenan. Idan mace mai ciki tana da ciki, ko mace mai shayarwa tana shayar da jariri, ta kasa yin azumi, to maganan malamai guda huɗu ce. Na farko, malaman farko suka ce za mai ciki da mai shayarwa Za su ciyar da abinci kowace rana, za su ciyar da miskini guda ɗaya, ba ramuwa a kansu. Wannan ita ce magana farko ta malamai kamar Abdullahi bin Umar da Ibn Abbas da Sa'idu bin Zubair. Wannan shi ne fatawarsu. Mai ciki da mai shayarwa idan suka kasa azumi suka sha azumi, za su ciyar kowace rana da miskini guda ɗaya, ba ramawa, iya ciyarwa za su. An gane ko? Wannan shine magana ta farko ta malamai. Malamai na biyu suka ce mai ciki da mai shayarwa za su rama azumi kawai, ramawa za su yi, ba za su ciyar ba. Magana ta biyu kenan. Su kuma iya rama azumin za su, ba za su ciyar ba. Daga ciki wanda suka faɗi wannan magana shine Ata bin Abi Rabah da Al-Hasan al-Basri da Zuhuri da Auza'i da Abu Hanifa da Ashabul Ra'ayi. Wannan shine maganar su, magana ta biyu kenan, malamai na biyu. Malamai na uku suka ce mai ciki da mai shayarwa za su rama kwanakin da suka sha azumi, ba za su ciyar ba. An gane ko? Za ta rama wannan kwanakin, ranakun da suka ci wannan suka sha azumi za su rama, amma kuma ba za su ciyar ba su a wajensu. Shine kamar Sufyan Sauri da Imamu Malik da Shafi'i da Ahmad. Wannan shine fatawarsu. Fatawa ta ƙarshe daga cikin malamai na huɗu suka ce ba za ta rama ba, ba za ta ciyar ba. Ibn Hazm kenan shine abin da ya bayar da fatawa. Ala ayi hal, ko dai ta ɗauki fatawar idan ta sha azumin ta rama, in za ta iya ramawa kenan. In ba za ta iya ba, waccan fatawar da aka bata ta ciyarwa ita za ta yi. Za ta dinga ciyarwa a madadin kowane rana, kowane azumi guda ɗaya za ta ciyar da miskini guda ɗaya. Iya ciyarwar za ta yi, ba sai ta sake rama wani azumi ba kuma. Wannan ciyarwar ta wadatar mata akan wannan azumin da ta kasa yi. Wa alal ladzina yuqiqu da ma'ana wa alal ladzina yuqiquna wa fidyatun da'amu miskin, kamar yadda Allah ya faɗa, wanda suka kasa azumi saboda uzuri na shari'a to za su ciyar da miskini, kamar ita mai ciki da mai shayarwa ɗin, idan suna da damar da za su iya ramawa sai su ɗauki fatawar irin su Imam Malik ɗin da sauransu, daga baya sai su rama. Idan kuma ba za su iya ba sai su yi ciyarwa irin fatawar Ibn Umar da sauran malamai da suka faɗa kamar da na faɗa yanzu, sai su yi iya ciyarwa. Ba a haɗa guda biyu, in ta yi ciyarwa ba za ta rama ba, in ta rama ba za ta ciyar ba. An gane ko? To sai kuma tambaya ta biyu a ɓangaren tambayar da ta yi, shin wannan ciyarwar da za ta yi za ta ba wa musulmi ko kuma sai za ta iya ba wa kafiri? Tunda ta ce inda take a Lagos ɗin ba musulma sai ƙwaya ɗaya. Ala ayi hal, malamai sun ba da fatawa cewa asali ciyarwa da aka ce a yi ta ramuwa azumi ko kuma kafara azumi musulmi ake ba, ba a ba kafiri. Sai suka ce idan aka samu irin wannan uzuri inda mutum yake garin kafirai ne gaba ɗaya ba musulmi, to sai ya ɗauki wannan zakka ya kai ta maƙotan garin inda suke da musulmi sai ya ba su ya ciyar, ya kuma a ce ba kafirai. Wannan shine abin da ya kamata. Ba za ta ba wannan kafirin ba, za ta ɗauki a Lagos ai akwai inda yake akwai musulmi, ba za a ce Lagos gaba ɗaya kafirai ba ne. To ka gani ba zai yi a ce wai dan tana inda take tsokin inda take kafirai ba ne ta ce a bari ta ba kafira ko kafirai ta ba wannan cewa ta ba su wannan cewa. Mutum ɗaya kowace rana miskini ko abincin da za a bashi. Na? Yawwa, eh, ta aiko a Lagos ɗin ma ai wata unguwar to ta aika mana, ta aika wata unguwar. An gane ko? Wannan ba uzuri ba ne. A Lagos ta ce inda take ba musulmi za ta ba kafirai, kaga ba uzuri. Ta je unguwar da take da musulmai ta ba su. In ma garin kwata-kwata ba musulmi, mukaddara misali ba musulmai, sai su ɗauke daga wannan garin ta kai garin da yake na musulmai, kamar yadda zakka ita ma ake yin haka. Wannan shine a fatawar da malamai suka bayar. Na'am.
Mutum shi ne zai yi wa kansa ko kuma a'a likita ne zai ce mai saboda kaza da kaza?
Ok, wai wajen ciyarwar ko?
Wajen ajiye azumi.
Eh, ajiye azumi.
Mutum shi zai yanke wa kansa, likita ne zai ce mai ya ajiye saboda matsala.
Na gane tambayar da kake. Eh, yana tambaya akan cewa wai mutum a ra'ayinsa zai ajiye azumi Ko kuma likita ne zai ce ba zai iya azumi ba? Ai guda biyu ne. Wannan ana magana akan wacce take mai shayarwa. Fatawar da aka bai kenan, mai shayarwa da mai ciki. Ai a karan kanta ta san za ta iya azumin ko ba za ta iya ba. In ta san za ta iya ta ƙi, to tsakaninta da Allah ko? Wannan ita za ta ba kanta fatawar kanta. Tunda likita ai ba zai iya auna ta ba za ta iya azumi ko ba za ta iya azumi misali. Tana ga ita tambayar da ce in ta azumin tana galabaita kamar ba za ta rayu ba, tana wahala saboda cikin da take da shi ko kuma yaron da take shayarwa, da ƙyar in ma ta kai za ta kai, wani lokacin ma ba ta iya kaiwa. To kaga wannan ita za ta gane za ta iya azumin in ta gwada ko ba za ta iya ba wajen shayar da yaron da take ko kuma lokacin da take da cikin. Wasu suna iya azumi ma cikin, masu shayarwa ma suna iyawa. Sannan sai maganar mai larura, shine wancan tambayar da kai. Wata olsa, mutum yana da olsa ko wata rashin lafiya kamar masu sikila, in suna suka yi azumi ba za su iya azumi ba. To in an je an auna, a nan za a amfani da likita sai ya auna ya ga wannan larurar da suke da ita ba za su warke ba, to sai su ciyar. Sannan wannan larurar da suke ba za su iya yin azumi ba, in sun yi azumi za ta iya haifar musu da matsala a rayuwarsu ko halaka. To likita ya ba da wannan result din, sai su yi ciyarwa saboda wannan larura. Da kuma tsoho wanda ba zai iya azumi ba kwata-kwata saboda tsufa da shekaru, to wannan dama musulunci ya ce shi ma yana cikin masu uzuri, sai dinga ciyarwa kowace rana, kowace rana ya ciyar da miskini guda ɗaya. An gane? To fata ko an gane ko? To wannan shine tambayar ta, wallahu a'lam. Za mu ci gaba daga aya ta 44, walau taqawwala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wataala bayan yayi magana akan cewa fala uqsimu bima tubsirun, ina rantsuwa da abin da kuke gani, wa ma la tubsirun, da ma abin da ba ku ganin sa. Innahu haqiqa shi alqur'ani la qawlu rasulin karim, ya kasance zance ne na manzo mai girma, shine mala'ika Jibrilu, shi ya karko shi wahayin ya kai shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, kuma bai kasance zancen mawaki ba. Qalilan ma tu'minun, kaɗan ne suke yin imani daga cikin mutane. Wala bi qawli kahin, sannan kuma bai kasance zancen boka ba. Qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne suke wa'azantuwa. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin talikai Allah subhanahu wa ta'ala. To sai a yau Allah ya ci gaba da cewa walau taqawwala alaina ba'd alqawil, bayan sun yi waɗancan maganganu sun ce zancen boka ne, zancen mawaƙi ne, zancen kaza ne, masihirci ne, makaryaci ne, majnun ne. To sai Allah ya ce walau taqawwala alaina, da a ce zai faɗi wasu maganganu akan mu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'd alaqawil, wani sashi daga cikin zantuka da zai jingina su a gare mu, ya faɗa abin da ba mu muka faɗa ba. Haka Allah ya ce walau taqawwala alaina, da a ce zai faɗi wata magana a gare mu a kanmu, in ji Allah, kuma ya jingina mana ita wacce ba mu faɗe ta ba, ba'da aqawil, wani sashi daga cikin zantuka, la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama, in ji Allah madaukin sarki. Ana nufin da an kama shi da ƙarfi. Wasu malamai kuma suka ce da an kama damansa, hannun dama suke. Yana iya ɗauka wannan fassara kamar da malamai suka faɗa.
Amma inda malamai suke fassara shi ne la'akazna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama, ma'ana tsananin kamun kenan. Summa laqata'na minhu alwatin, sannan kuma da mun yanke lakarsa, shine watin din, shine wannan kashin, wannan ɗaukar ko jijiyar da take in aka yanke ta mutum ba rayuwa, to da ita za a tsinke masa. Summa laqata'na, sannan da mun yanke minhu daga gare shi alwatin, wannan lakar, domin idan aka yanke laka dama ai ba maganar rayuwa. Saboda haka sai aka ce fama minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku anhu game da shi hajizin da zai kare shi, in duk Allah ya nufin kama shi zai masa wannan abun. Saboda haka wannan an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Manzo Allah ba zai canza saƙon Allah ba. Manzo Allah amin ne, amintacce ne, mai amana ne, mai gaskiya ne, ya isar da saƙon Allah, bai ɓoye komai ba. Wannan an fara ne daga can ƙololuwa, ana nufin duk da manzo Allah a karan kansa zai faɗi wata magana ya jingina ta ga Allah wacce ba Allah ya faɗa ba, to lallai shi ma ko da shi ne da sai Allah ya kama shi ya azabtar da shi. Ina min babu aula kuma wanda za su zo bayansa, wanda suke sauran al'umma cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya faɗi aya ko wata magana ya jingina ta ga Allah, ko wani hadisi ya jingina shi ga manzon Allah, ya ce Allah ya faɗa alhalin Allah bai faɗa ba, ya ce manzon Allah ya faɗa alhalin bai faɗa ba. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne a rayuwa. An gaya wa manzon Allah wannan, ina ga kai kuma wanda zaka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce da an masa kamu wanda yake mai tsanani, an yanke, an tsinke jijiyar lakarsa. Saboda me? Muni alqawlu ala Allah bila ilmi kenan. Faɗa magana ga Allah wacce baka da ilimi a kanta. Wala taqafu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce kada ka furta abin da baka da ilimi a kansa, domin ji da gani da zuciya duk sai an tambaye ka akan wannan. Yanzu da ake cikin zamani na abubuwa da suka yawaita, social media da abubuwa, mutum sai ya posting ya ce annabi ya ce ko Allah ya ce, alhalin bai da tabbas, bai da ilimin abin, ko kuma ƙarya ne aka jingina Allah da manzon Allah. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Cikin mai ɗan sakanni ko mintuna za ka yaɗa ƙarya duniya, ka jingina Allah wata magana ko manzon Allah wanda bai faɗa ba, ba ƙaramin hatsari ba ne. Mutane sai an yi taka tsantsan. Wannan aya tana da hatsari. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai faɗi magana ya jingina ta ga Allah, wani sashen magana ya ce Allah ya faɗa alhalin ba shi ya faɗa ba, Allah ya ce la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama, ma'ana kamu mai tsanani. Sun balakata ana min ulwatin, sannan kuma da mun yanke ko mun tsinke daga gare shi jijiyar lakarsa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu wani ɗaya daga cikin ku wanda zai kare shi, zai tsare shi idan azaba Allah ta yi nufin samunsa. Sai Allah ya ce wa innahu latanzi, ma'ana wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Hakika shi alqur'ani tunatarwa ne ga masu takawa, ga masu tsoron Allah. Wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Allah ya ce hakika mu mun sani wallahi daga cikin ku sai an samu wanda suke masu karyatawa duk da an faɗi waɗannan abubuwa. Allah ya ce wallahi mun sani. Wa inna, hakika mu inji Allah, lana'lamu, wallahi mun sani, anna minkum mukazzibin, cewa hakika a cikin ku akwai masu karyatawa. Wa innahu la hasratun alal kafirin, kuma hakika shi alqur'ani asara ce ga kafirai, ko kuma ya zama to hasaratun bakin ciki ga kafirai, musamman lokacin da ake karanta shi aka ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud dhalika masaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi liyagiza bihim al-kuffar. Mahalli shahid, liyagiza bihim al-kuffar, domin su bakin ciki su kafirai su damu. To shine wa innahu la hasratun alal kafir, hakika shi hasara ne da kafirai. Wa innahu la haqqul yaqin, kuma hakika shi alqur'ani gaskiya ce ta yaqini.
Fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Shine fasabbih, ka yi tasbihi, ma'ana ka tsarkake, bismi rabbikal azim, ma'ana azim, sunan Ubangijinka mai girma. Wannan su ne gaba ta ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, wanda a nan da Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zai kasance ya faɗi wani abu, ya riya cewa Allah ya faɗi wannan al'amarin kuma ya jingina shi ga Allah a cikin saƙon da Allah ya turo shi da shi, ko ya tauye wani abu, ya cire wani abu daga cikin saƙon da Allah ya turo shi, ko ya faɗi wani abu daga gare shi ya jingina shi zuwa gare mu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, to lallai da mun gaggauta uquba a gare shi, shine la akaznahu bil yamin, la akazna minhu bil yamin, shine ana nufin da mun gaggauta uquba a gare shi, mun kama shi da dama. To shine wasu malaman kuma suka ce da mun yi fushi a gare shi, lan taqamna minhu bil yamin li'annahu ma ashaddu min al badash, da an kama shi wannan da dama. Wasu kuma suka ce la akazna minhu bi yaminihi, da mun kama damansa, summa laqata'na minhu alwatin, sannan da mun tsinke daga gare shi jijiyar lakassa. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa huwa niyatul kalbi wa huwa al-irqu allazi al-qalbu mu'allaqun fihi. Ibn Abbas yake cewa shine wata jijiya wacce zuciya take ɗamfare da ita, da zara an datse ta, an yanke ta, shikenan ba magana rayuwa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu wani ɗaya daga cikinku wanda zai kare shi lokacin da za mu kama shi nan. Ana nufin ba wanda yake da iko a cikinku akan ya kare shi, ya shiga tsakanin mu da shi lokacin da muka yi nufin za mu azabtar da shi ko za mu kama shi. Shi maza Allah ke na sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da za ka hararo kuma shine sai ka ce ba haka al'amarin yake ba, maza Allah mai gaskiya ne. Bal huwa sadiqu barun rashidun, li'anna Allah azza wa jalla muqarrar, ma'ana muqarrarun lahu ma yablughu anhu wa ma'ana mu'ayyadun lahu. Domin shi manzo Allah mai gaskiya ne, mai biyayya ne, shiryayye ne. Allah ya tabbatar masa cewa manzo Allah ya isar da abin da ya turo shi, ko manzo Allah ya isar da abin da Allah ya turo shi. Sannan Allah ya karfafe shi da mu'jizozi wanda suke sun wuce tunanin 'yan adam. Daga cikin babban mu'jiza akwai Alqur'ani, babban mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Aka ce ya kai wannan manzo Allah, ka isar da risalar da Allah ya turo ka da ita, sako kenan. Fa in lam taf'al, idan baka aikata ba, fama ballagta risalata, baka isar da saƙon da Allah ya turo ka da shi ba. Can kuma a cikin suratu Najm sai Allah ya baka labari, ya baka amsar wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance manzo ne, wa ma yantiqu anil hawa, ko in huwa illa wahayu yuha allamahu shadidul quwa. Manzo Allah baya furta abin da yake son zuciya, face abin da yake faɗa wahayi ne. Kaga ya isar da risala Allah kenan. Da Allah ya ce fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata, manzo Allah ya isar da sako, ba abin da ya rage. Manzo Allah aka gaya masa, aka ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Lokacin da manzo Allah ya ce a yau aka cika muku addinin ku, Allah ya cika ni'imarsa a gare ku, ya yadda muku addinin musulunci a matsayin addini. Dan haka ba abun da ya rage na sako. Manzo Allah ya tara sahabbai a hajjatul wada, hajjin bankwana, wanda daga wannan hajjin daga ita bai sake yi ba, hajjin ƙarshe a rayuwarsa kenan. Bayan ya zo yana mutane huɗu ba, yake cewa ya ku mutane, ji ya sanar da su saƙon da Allah ya turo ni da shi duk na isa muku, na isa ko ban isa ba? Ya tambaye sahabbai, suka ce ka isar da saƙo. Na isar, ya faɗa har sau uku, na isar ko ban isar ba, na isar ko ban isar ba? Sahabbai suka ce ka isar da saƙon Allah. Manzo Allah ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar da saƙon Allah. Sun ba da shaida akan na isar da saƙon Allah. Manzo Allah sai ya ce wanda baya nan ku sanar da shi saƙon nan da na ba ku, wanda kuka halicci wannan Arfa, hajjatul wada ke.
Hajjin bankwana, manzo Allah an tabbatar da ya isar da sako. To shi yasa aka ce fama minkum min ahadin an hajizin. Wa innahu, haqiqa shi alqur'ani, la tazkiratun lil muttaqin, wa azantawa ne ga masu tsoron Allah. Domin wata aya Allah ya ce qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa wal ladzina la yu'minuna fi azanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yanaduna min makanin ba'id. Allah yake cewa hakika shi alqur'ani shiriya ne da kuma waraka ga wanda suke masu tsoron Allah. Saboda haka wanda ba su imani da shi ba kuma yana zamtowa azaba da kuma abin da yake makanta a gare su, ba sa taɓa fahimtar wannan saƙon Allah shi alqur'ani. Amma wa innahu latazkiratun lil muttaqin, hakika shi wa'azantarwa ne ga masu tsoron Allah. Duk wani musulmi na ƙwarai ba shi da littafin da ya fi alqur'ani. Zai gina addininsa da rayuwarsa ne akan littafin Allah alqur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi alqur'ani, ita sunna ita take fassara ma qur'ani, za ta yi maka bayanin ayoyin da suke na cikin alqur'ani. Saboda haka wannan alqur'ani tunatarwa ne, a dinga karanta shi, a iya karanta shi, a iya ma'anarsa da saƙon da yake ciki, ka fahimta cewa Allah yana cewa ya kai bawa kai kaza, an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nasu, ya kaza ya kaza, ana ta kira. To wannan sako Allah yake isarwa a gare ka, kana fahimta ko baka fahimta? In baka fahimta, ka yi ƙoƙarin fahimtar saƙon Allah domin ka ɗabbaka shi a rayuwarka, ka aikata a rayuwarka. Manzo Allah an turo shi ya isar da saƙon Allah, shine manufar turo manzo Allah, ya isar da saƙon dan mutane su gina addinin su da rayuwarsu akan wannan saƙon Allah alqur'ani. To shine wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Sannan wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin, bayan an ce wa innahu lahasratun alal kafirin, da kamar yadda za mu zo, bayan an ce wa innahu latazkiratun muttaqin, sai Allah ya ce wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Haƙiƙa tabbas mu mun sani wallahi daga cikin ku sai an samu wanda suke masu ƙaryatawa. Duk da an yi wannan bayanin, an fito da abun fili, amma duk da haka sai an samu wanda za su ƙaryata alƙur'ani. To shine wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin wa innahu lahasratun alal kafirin. Kuma haƙiƙa shi alƙur'ani asara ne ga kafirai. Ibnu Jarir yake cewa wa inna takziba lahasratun alal kafirin yawmal qiyamah, shine abin da ake kaddara. Haƙiƙa wannan ƙaryatawa ba wai shi alƙur'ani, a'a, ƙaryata ƙur'anin da suke zai zamto asara ne ga kafirai a ranar kiyama, shine wa innahu lahasratun alal kafiri. Saboda haka sai aka ce wa inna lana, bayan an ce wasu kuma malamai suka ce kaman Abi Malik, wa innahu lahasratun alal kafirin ana nufin nadama kenan, zai zamto nadama ga kafirai wannan abun da suka yi na ƙaryata alqur'ani a wannan lokacin. Damirin yana iya komawa ga qur'ani, sannan kuma da imani da shi. In ba a yi imani da shi ba sai ya zamto asara ga kafiran da suka kafirce masa, suka ƙaryata shi a ranar alkiyama. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi hatta yarawul azab la. Kamar yadda Allah yake cewa kamar haka muke sanya shi a cikin zukatan mai mujrimai, ba sa yin imani da shi, su ne kafiran. Wa innahu la haqqul yaqin, kuma haƙiƙa shi gaskiyar yaƙini ne shi alqur'ani. Ana nufin alkhabaru sadiqu alhaqqul ladzi la mariya fihi wala shakka wala raiba. Ana nufin alqur'ani shine labari na gaskiya, gaskiyar da ba kokonto ko shakka a ciki, shi alqur'ani kine. To shine wa innahu la haqqul yaqin, haƙiƙa shi gaskiya ce ta yaƙini. To daga nan sai aka ce manzo Allah fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Ana nufin allazi anzala hazal qur'an al-azim, wanda ya saukar da wannan alqur'ani mai girma, ka tsarkake shi, wannan Ubangiji mai girma din, ka yi tasbihi, ka tsarkake shi. Shine ake nufin fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma wanda ya saukar da wannan alqur'ani mai girma, alqur'ani kenan. An gane ko? Wannan shine a taƙaice ƙarshen wannan sura da kuma tafsirin ta a taƙaice. Za mu shiga sabuwar sura insha Allah yanzu, suratul Qalam ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زعيم.
Yani.
عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'ana suratul Qalam kenan. Wannan sura makiya ce, tana da ayoyi 52. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya ce nun. Wannan yana daga cikin huruful muqatta'a, harafan da ake buɗe surori da su, irin su Yasin, irin su Sad, Qaf, Kaf, Haya, Ayn, Sad, Nun, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, Alif Lam Mim Sad, ire-iren su. To su ne huruful muqatta'a. Malamai suka ce Allah kaɗai ya san abin da ake nufi da ma'anar wannan irin waɗannan harafai da ake buɗe surori da su. Duk da wasu malaman za mu ji magana akan cewa nun sun fassara da kifi, wanda za mu ji bayani akan wannan. Amma malamai na biyu suka ce yana daga cikin huruful muqatta'a wanda Allah kaɗai ya san ma'anoninsu, domin a nuna cewa Ƙur'ani fa ga garba dauni, Ƙur'ani zancen Allah ne, Ƙur'ani ba wanda ya isa da shi. Duk ƙwarewarka, duk abin nan ɗinka, dole a nuna maka mu'ujiza ta haddi kenan, sai an ƙure ka game da lamarin Alƙur'ani. Ba a iyawa, ba wanda ya iya shi, ba wanda zai ƙure ilimin Alƙur'ani ko a ce ya zamto gwani a cikin Alƙur'ani. Dole a nuna maka tahaddi na Ƙur'ani a wasu lokuta. Fatiha nan sai ka gagara karantawa dan a nuna ma fa kai ka kasa, fa kai gajiyayye ne. Ƙur'anin nan zancen Allah ne, ba wanda ya isa a ce ya ƙware a kansa. To shine Alƙur'ani. Nun, Allah ya ce wal qalami, Allah yana rantsuwa da alƙalami wanda aka umarce shi, kamar yadda za mu ji nan gaba, shine abin da aka fara halitta a duniya. Aka ce me ya rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. To Allah yana rantsuwa da wannan alƙalamin, shine ya rubuta maqadir al-khalaiq, duk abin da zai faru na duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta a Lauhul Mahfuz ya rubuta. Can aka ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi bi allama bil qalam, wanda ya sanar da alqalami. To a nan ma sai aka ce wal qalami, Allah yana rantsuwa da alqalami, wa ma yasturuna, da abun da suke rubutawa su mala'iku, abun da yake na masale da kuma abun da ya shafi bayi wanda ake rubutawa. Wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai baka kasance da ni'imar Ubangijinka mahaukaci ba ya ma'aikin Allah.
Wannan raddi ne da suka magana a can da tun a cikin suratu a Furqan da suka ce wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr, ya kai wannan wanda ake saukan masa da alqur'ani, innaka lamajnun wal iyaz billah, kai mahaukaci ne. Haka suka ce. Shi Allah ya musu raddi ana ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah shi ya tare masa yaƙin, shi ya tare masa fada. Kai da ni'imar Ubangijinka baka kasance mahaukaci ba ya ma'aikin Allah, kamar yadda suka faɗa. Allah yana kare annabinsa, wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya kare ka daga sharrin mutane. Duk wani makirci, duk wani kulle-kulle da kafirai suke ga manzo Allah, sai Allah ya tsiratar da shi. Me ba su shirya masa ba, kadar zare da abubuwa da suka shirya manzo Allah, amma manzo Allah ya kare, Allah ya kare shi, ya tsallake. Kai daga cikin abubuwan da suke, akwai lokacin da suke haƙa rami in zai je masallaci, babban rami za su haƙa, su samu wani abu su shimfiɗa a kai, su yaryaɗa ƙasa wanda ba za ka gane cewa an yi rami ba. Wai in ya zo ya faɗa ya rufta, haka manzo Allah zai zo ya taka ya wuce, ba abin da ya same shi, ta kan abin da ya wuce. Allah ya kare shi, wallahu ya asmuka minan nas. Sun jefar da kaya, sun zubar da menene abubuwa, kwalba da rami da waye, duk sun sanya a hanyarsa. Manzo Allah, Allah ya kare shi. To shine ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai da ni'imar Ubangijinka baka zamto mahaukaci. Wa inna laka la'ajran ghaira mamnun, kuma haƙiƙa a gare ka kana da lada ghaira mamnunin, wanda ba mai yankewa ba. Haka Allah ya ce zai baka lada wanda yake ba mai yankewa ba. Ya ishe ka a cikin ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya gaya ma cewa manzo Allah duk ma'ana in dai aka waye gari sai an ambaci manzo Allah. Duk wani musulmi sai ya ambaci manzo Allah a wajajen ibadunsa, tun daga kiran sallah, iqama, cikin sallar, karanta, duk dai gashi nan duk abin da zaka sai an ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'ana laka zikrak. Allah ya ce muka ɗaukaka ambatanka akan ambatan kowa. Duk wani wanda za a ambata a duniya ba kamar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin shi kullum ba ranar da za ta fito ba a ambaci manzo Allah ba. Ko da wajen ibadu ne, wajen kiran sallah za a ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga an ambaci manzo Allah. Wajen iqama ma ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Cikin tahiya a sallata sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shine wa rafa'ana laka zikrak. Aka ɗaukaka ambatanka da ma'ana ambatan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma zai zamto wa inna laka la'ajran ghaira mamnun, kuma hakika kana da lada wanda yake ba mai yankewa. Manzo Allah yana da lada. Duk wannan ibadu da kake gabatarwa ya koya maka manzo Allah ne. To kaga yana da lada a ƙarƙashin mai cewa duk wanda ya sanar da mutum kyawawan lada ko a kyawawan aiki, yana da ladan wanda suka aikata wannan kyakkyawan aikin. Kwatankwacin ladan su za a ba su, shi ma za a ba shi kwatankwacin ladan su. Waye sila? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka yi wa wahayi ya isar da saƙon Allah, sahabbai suka karɓa suka isi gaba da isarwa, tabi'ai suka zo, atba'u tabi'in suka zo, wanda suka bayan su suka zo. In aka suka samu lada, tushen waye ya isar da wannan saƙon? Manzo Allah ne, sai ladan ya kai wajensa, domin shi ne wanda ya karɓo saƙon Allah. Wa ma ala rasuli illa al-balagul. Ba abin da yake ga manzo Allah face isar da saƙo mabayyani. Kuma manzo Allah ya isar da saƙo, wa inna laka la ajran ghayra mamnunatin wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce haƙiƙa kai kana kan wasu ɗabi'u masu girma, shine musulunci, ta'adu da ɗabi'u masu girma na nagarta da mutunci. Maza Allah yana kansu, Allah ya tattara masa duk wasu ɗabi'u na girma da mutunci, maza Allah yana da su. Daga ciki shine a farko musulunci kenan, kamar yadda malamai suka fassara, wa innaka la'ala khuluqin, hakika kana kan wasu ɗabi'u azim masu girma, musulunci kenan. Domin wannan ɗabi'un ai ɗabi'un musulunci ne. A cikin musulunci ake samun gaskiya da amana da kiyaye sirri da waye. Manzo Allah kuma ya haɗa wannan. Manzo Allah mai gaskiya ne, mai amana ne, mai tausayi ne, mai jin ƙai ne, mai ma'ana mai sadaka ne, mai kyauta ne, karihil mursala, kamar iskar da aka turo, haka manzo Allah yake kyauta. Sannan aminun ne, Aminul wahayi, aminul umma, duk ya haɗa. Manzo Allah amintacce ne wajen wahayin Allah, ba abin da ya ha'inta daga cikin wahayin Allah. Yanda Allah ya turo shi aka yi isar da saƙon, ba abin da ya ɓoye, ba abin da ya canja, ba abin da ya rage, ba abin da ya ƙara. Aminun ne manzo Allah, amintacce ne. Sannan amini ne, amintacce ne ga sauran halittu, domin kafirai a zamaninsa sukan kai ajiya wajensa, sun fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali su kai ajiya wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa taɓa tunanin za a taɓa musu komai na abin da suka kai ajiya wajen manzo Allah. Suka ce masa aminu, suka masa laƙabi da amintacce, al'aminu, duk da ba musulmi ba ne. Lokacin da suka kore shi, suka tsangwame shi, ya fita daga garin Makka zai yi hijira zuwa Madina, akwai amanonin mutane da ya rage a hannunsa, amma duk da haka su suka fitar da shi, suna neman sa za su kashe shi, kamar da tarihi kun karanta a tarihi. Lokacin da maza Allah suka zo, Allah ya ce waje anna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghashaynahum fa hum la yubsirun. Suka zo suka yi cincirindo a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jiran ya fito su gama masa aiki su kashe shi. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhruju. Suka yi mitin na makirci, liyusbituka, suka ce wasu aka a cikin mitin din suka ce a kama manzon Allah tsare shi a kurkuku, ko liyusbitu aw yaqtuluka, wasu suka ce a'a a kashe shi kawai, aw yukhruju, wasu suka ce a'a kore shi daga garin kawai. To sai suka gama mitin suka ce to abin da za a yi shine za a kashe shi, mu je bakin ƙofar gidansa, da ya fito kawai a kashe shi. Saboda haka Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da suka shirya. To sai ya ce Sayyidina Ali, zo ka kwanta akan shimfiɗa ta, ƙarfe da mayafi na, a matsayin ni ne a kwance, ni kuma zan fita da Sayyidina Abubakar, mu fita mu sulale mu yi hijira zuwa Madina. Sayyidina Ali ya sai da ransa saboda imani, ba musu, ba abin da yake kokonto, ba dar aka yi je ya kwanta a shimfiɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rufa da mayafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da manzo Allah ya fito da shi da sayyidina Abubakar za su wuce ta gaban su, sai aka ce wa anna min bayna adim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshina wa hum la yubsirun. To sai Allah ya turo musu gyangyaɗi da bacci, duk sai ya ɗauke su. Sai ya fito ya ɗibi ƙasa ya watsa musu ma, manzo Allah kenan ya watsa musu ya wuce. Sai da suka yi nisa sai Allah ya farkar da su, sai suka tashi a firgice, suka ce kai ku tashi, abinda muke ya za a yi maka gafala, ai kowa ya koma abin da yake, ku tuna abin da muke, manzo Allah fa muke jira. Suka ce kai mu shiga cikin gidan ma mu gani yana ciki ko baya ciki. Suna afkawa cikin gidan suna shiga, sai suka ga Sayyidina Ali a kwanci akan shimfiɗar, suka ƙyale shi, ba su mai komai ba. Suka ce masa ina manzo Allah, ya ce bai gan shi ba. To daga lokacin suka ce sun sanya lada da kyauta ga wanda ya kawo manzo Allah da Sayyidina Abubakar a raye ko a mace, raƙumi 100 za a bashi duk wanda ya nemo su. Aka baza matasa suna ta nema duk wata hanya da aka san za su bi, sai da aka baza matasa suka yi ta tafiya, aka bazu, kowa yana kwaɗayin ya samu raƙumi 100 saboda dukiya ce mai yawa a wannan lokaci. Maza Allah suka ci gaba da tafiya da Sayyidina Abubakar har sai da suka zo garin Saur, wannan kogon Saur suka shiga cikinsa. Da suka shiga, kafiran sai da suka zo bakin wannan kogon, amma Allah ya rufe idanuwansu ba su gansu ba. Sayyidina Abubakar da ya gansu sai ya fashe da kuka saboda jin tsoron ka a cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce masa ya kai Abubakar, ma zannuka bisnaini Allahu wa salisuhuma, menene zatanka ga mutanen nan guda biyu, na ukun su shine Allah zai taimake su. Izhuma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha, ko kuma fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatan lahi, ma'ana wa ja'ala kalimatan lahi, ma'ana wa ja'ala kalimatan lahi hiya al-ulya, ko wa kalimatan lahi, ma'ana wa ja'ala kalimatan lazina kafaru sufula, ko aka sanya kalmar kafirai ta zamto ita ce makaskanciya, kalmar Allah kuma ta zamto ta ɗaukaka. Wa ja'ala kalimatan lazina kafaru sufula ke wa kalimatu lahi hiya al-ulya. Haka kafiran suka gama zagayen su a bakin wannan kogo suka wuce, ba su gansu ba. Bayan nema ya lafa, manzo Allah suka fito suka haɗu har da Suraka bin Malik ma a lokacin suka haɗu da shi, ya doso ya gansu, yana so ya cimma manzo Allah ya kama su, yana zuwa sai dokinsa ya nutse a ƙasa ya makale, saboda haka ya kasa gaba ya kasa baya.
Sai ya nema daga manzo Allah ya ce ya yi masa addu'a Allah ya fitar da shi, ba zai cutar da su ba. Ya fasa wannan abun da yake so zai yi na shari'a gare su. To aka yi manzo Allah ya addu'a, Allah ya tsiratar da shi, suka ci gaba da tafiya har zuwa me Madina. To shi ne ake nufin mahallin shayi lokacin da manzo Allah ya zai tafi, sai da ya bar Sayyidina Ali nan ya ce akwai amanonin mutane, dukiyar wane da wane da wane da wane, in sun zo ka ba su, mu mun tafi mun hijira. Duk da su suke neman su ba za su kashe shi ba saboda amanan manzo Allah da kyakkyawar ɗabi'arsa. Amma bai ce a cinye dukiyar ta ka a ba su. Amma manzo Allah ya ce saboda girman amana da kyakkyawar ɗabi'arsa, ya ce Sayyidina Ali ka zauna har sai ka ba kowa haƙƙinsa, daga nan gaba daga baya sai ka yi hijira. To shine wa innaka la ala khuluqin azim, haƙiƙa kai ya ma'aikin Allah kana kan wasu ɗabi'u masu girma. Fasatubsiru, da sannu za ka gani, wa yubsiruna, haka su ma za su gani abin da suka yi, za a nuna musu sakamakon abin da suka yi, kai ma za ka ga sakamakon abin da za su girba ya ma'aikin Allah. Mu je zuwa bi ayyukumul maftun, za a ga waye daga cikin ku wanda ya fitunu, wanda ya zamto mahaukaci. Allah ya ce fasatubsiru, da sannu za ka gani, wa yubsiruna, su ma za su gani, bi ayyukumul maftun, waye a cikin ku mahaukaci, kamar da suke faɗa. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, hakika Ubangijinka shine mafi sani da wanda ya bata daga hanyarsa, tafarkinsa kenan. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, kuma shine mafi sani da wanda suke shiryayyu. To daga nan sai aka ce masa fala tud'il mukazzibin, kada ka yi wa maƙaryata masu ƙaryatawa biyayya. Waddu, za su yi fata, law tudhinu fayudhinun, da za ka sauƙaƙa su ma sai su sauƙaƙa a cikin addini. Shine suka ce to suka zo wajen manzo Allah suka ce ya ma'aikin Allah, abin da muke so da kai, tunda abin ya ƙi yiwa, to za mu zo mu bauta Allah kwana kaza, kai ma ka bauta ubangijin mu kwana kaza. Saboda haka haka muke so da kai, ya zama an haɗa an samu haɗin kai kenan. Sai Allah ya saukar da kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma a'budu, zuwa ƙarshe, lakum dinukum waliya din. Ku je ku yi addinin ku, neman addini ba magana haɗin kai ɓangaren addini, ayi addinin wani da wani, babu magana wannan. To shine waddu law tudhinu fayudhinu, sun yi fata da a ce za ka sauƙaƙa a cikin addini, su ma da sun sauƙaƙa. Fala tudi kulla hallafin mahin, kada ka yi biyayya ga dukkanin mai yawan rantsuwa, mahinin walakantacce. Za mu zo za mu ji waye wannan, nan tarjama ake ma. Sannan sai ya ce hammazin shine mai zumɗe ko mai zumɗe, masha'in binamin, mai tafiya da annabimanci, ya je ya haɗa wani da wani, ya je wajen wani ya da wani dan ya haɗa ya raba tsakaninsu, ya lalata alaƙarsu, shine masha'in binamin. Manna'in lil khairi, mai yawan hana alkhairi, mai hana alkhairi ne, mu'tadin, mai ƙetare iyaka, sannan asim, mai sako, mai yawan sako, wa kullin, sannan mai girman kai, ba'a da zalika, bayan haka kuma zanimu, ko yana hana yin alkhairi. An kana zamalin wabanin, saboda ya kasance ma'abocin dukiya da 'ya'ya yake haka. Idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta ayoyinmu a gare shi, qala asatirul awwalin wal yasbina, sai ya ce ai tatsuniyoyi, ma'ana tatsuniyoyin mutanen farko ne shi ayoyin alqur'ani, haka yake faɗa. Sanasimuhu alal qurtum, Allah ya ce da sannu za mu alama akan hancinsa. To za mu zo za mu bayani akan wannan ayoyi masu albarka insha Allah. Daga cikin wannan sura a farko Allah ya buɗe ta da nun. Wannan yana kamar yadda na faɗa, yana daga cikin hurufin muqatta'a wanda ake buɗe surori da su, kamar suratul baqara an ce alif lam mim ko, sannan akwai suratul sad an ce sad, akwai suratul qaf an ce qaf. Haka dai suka zo a surori iri-iri. Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da wannan. Amma wasu malamai suka ce nun a nan shine hutun azimun ala tayarul ma al-azim al-muhit. Aka ce wani katan da wani katan kifi ne wanda yake akan ruwa, Allah ya rantsuwa da shi, wanda yake ɗauke da dukkanin kasai ɗin nan guda bakwai, kamar yadda za mu ji a cikin hadisin da aka rawaito A hadisi ya tabbata, wasu suka ce wannan hutun azimin ne, wani kifi ne babba da Allah ya rantsuwa da shi, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a nan. An rawaito cewa farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami a duniya. To sai aka ce ya rubutu wannan alƙalamin, sai alƙalamin ya ce, ya Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce ka rubuta duk abin da zai faru a duniya, duk abin da zai faru tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Saboda haka sai ya zamto duk abin da zai faru tun daga ranar da aka umarci wannan alƙalami ya rubuta, sai da ya rubuta abin da zai faru a duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta, lokacin da za a tashi alƙiyama. To daga nan sai Allah ya halicci wani kifi ƙato. To sai bayan an halicci wannan ƙaton kifin, sai aka shimfiɗa ƙasa a ala zaharin nun ɗin, aka shimfiɗa ƙasa a kan wannan bayan kifin, kamar da malamai suka faɗa. Ita ƙasar da aka halitta, to sai da aka halicci wannan kifin sai aka ɗora ta akan bayan wannan kifin. To saboda haka sai kifin ya gajiya, ya kasa, sai ya mutu. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai wannan ƙasa ɗin ta girgiza, ya zamto ta rushe, tana ta girgidi, tana ta girgidi, ta kasa tsayawa ƙasar. To sai Allah ya tabbatar da ita da duwatsu, ita wannan ƙasa ɗin ya kakkafe ta da duwatsu. Wannan shine magana da wasu malamai suka fassara wannan kifin shine nun ɗin. Wannan kifin ana nufin shine wanda Allah ya rantsuwa da shi. Wa da Allah yake cewa wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya shamikatin ko a wata aya. Saboda haka shine ƙasa da aka shimfiɗa ta, aka jefa duwatsu a kanta, aka kakkafe ta da su, sai ta tsaya gyangyan, ba ta motsi, ba ta rubtawa, ba ta fashewa. To shine nun, wallahu a'lam. Wasu malamai suka ce shine wannan kifin. Wal qalami wa ma yasturun. Bayan ya zo a cikin wani hadisin, hadisin Abi Abdullah Maula Bani Umayya an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa farkon abin da aka halitta daga cikin halittun Allah shine alƙalami. Sannan aka halicci kifi. Wasu malamai suka ce wannan kifi shine addawatu, tawada kenan. Maimakon annon din sai suka ce a'a, ba kifi, tawada ce aka halitta. To da aka halicci wannan alƙalami da tawada, sai aka ce yi rubutu ya kai wannan alƙalami. Sai alƙalamin ya ce me zan rubuta? Tun daga tawada ta rubutu zai dangwala ya rubuta ko. Saboda haka sai aka ce ka rubuta duk abin da zai kasance daga cikin aikin bayi, na daga ɓangaren abin da ya shafi arzikinsu da abin da yake ajalinsu da kuma duk abin da zai faru tun daga farkon halittar duniya har zuwa tashin alƙiyama. To shine nun wal qalami wa ma yasturun, da abin da suka rubuta. An gane ko? To shine wannan abin da malamai suka faɗa. Sannan daga cikin abin da Imam Ahmad ya rawaito, ya ce yana daga cikin abin mamaki, wasu daga cikin malamai sun ɗauki wannan ma'anar hadisin akan wannan aya, cewa hadisin Abdullahi bin Salam, labari ya isa cewa manzo Allah ya je Madina a cikin hadisin. To sai Abdullahi ɗan Salam ya je wajensa ya tambaye shi akan wasu abubuwa. Da ya zo wajensa sai ya ce, ya ma'aikin Allah, zan tambaye ka akan wasu abubuwa wanda ba wanda ya san su sai annabi. To wasu malaman suna fassara nun wal qalami wa ma yasturun akan wannan hadisin da za mu ci, hadisin Abdullahi ɗan Salam. Da ya zo wajen manzo Allah bayan ya zo Madina, abin da ya fara tambayar sai ce, zan tambaye ka wasu abubuwa guda uku, ba wanda zai iya ba da amsa su sai in annabi. Daga nan zan tabbatar kai annabi ne ko ba annabi ba. To sai ya ce, ma awwalu ashratu sa'a, menene farkon alamar tashin alkiyama? Tambayar da ya masa ta farko kenan. Wa ma awwalu ta'amun ya'kuluhu ahlul janna. Ta biyu sai ce, menene farkon abincin da 'yan aljanna za su ci in sun shiga aljanna? Sannan wa ma balul walad yanzi'u ila abihi. Sannan tambaya ta uku, me yasa yaro yake kama da mahaifinsa an haife shi, ko ya kama da mahaifinsa ko mahaifiyarsa?
To suna yana buƙatar wannan amsa. Abdullahi dan Salam ya zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai yake cewa ka bani labari akan waɗannan abubuwa. Sai ce ai ɗazu ɗazun nan mala'ika Jibril ya bani amsa waɗannan tambayoyi da ka tambaye ni. Ya ce tambaya ta farko da kai da ka ce farkon, to sai da ya ce masa wai ɗazu ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya ba shi amsa waɗannan tambayoyi, sai ya ce ai fa za ka aduwul Yahudi min al mala'ika. Sai ya ce wannan ai shine makiyin Yahuda daga cikin mala'iku ko man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nasalahu ala qalbika ko bi iznillah ko sun ce ai shi mala'ika Jibril baya saukar da sauƙi ba, duk ayoyin da yake sauka na azaba ne ko. Sai suka ce shi a cikin mala'iku shine makiyin su mala'ika Jibril. Sai ya ce to ai Yahuda su ba sa ƙaunar shi Jibrilin da kake cewa shi ya baka amsoshin waɗannan tambayoyi da su. To sai ba shi amsa yake cewa farkon alamar tashin alkiyama shine wata wuta ce da za a koro ta daga ɓangaren gabas zuwa yamma. Allah zai aiko wannan wutar ta koro bayan Allah zuwa mahashar ko zuwa filin mai kiyama inda za a yi hisabi. Babban alamar tashin alkiyama ke baya da alama asharatu sa'a da aka magana kanana wannan daban. Wannan yana da cikin manyan manyan alamar tashin alkiyama, wannan wuta da za a koro daga gabas zuwa yamma, mashriq kenan zuwa maghrib ko. Sai ce farkon abincin da yan aljanna za su fara ci shine hanta kifi idan sun shiga, to shine nun ɗin ko wal qalami wa ma ɗin ko, an gane ko. To shine suka fassara, wasu malamai suka ce to shine wannan nun ɗin kifin da ake magana, farkon da abin da yan aljanna za su fara ci wannan hantar tasa, ba irin hantar kifin duniya ba ko ba za ka taɓa haɗawa ko ba irin wannan ba, mai daɗi ake magana, kamar giya ta aljanna ita wadda ake magana ya gaula la gaulin fiya wala ma an hayin zufu ko, ba irin ta duniya mai maye da sa a haukace ba, a yi ta tangadi, a yi ta maye da sauransu, ba irin wannan ba. Ba nan ma aka ce farkon abin da za su fara ci yan aljanna in sun shiga aljanna shine wannan hanta kifin. Tambaya ta biyu kenan. To tambaya ta uku sai ya bashi amsa cewa tambayar da kai me yasa yaro yake kama da mahaifinsa ko yake kama da mahaifiyarsa, shine idan ruwan namiji shine maniyin namiji ya riga ya na mace, to sai a samu namiji. Haka idan maniyin mace ya riga namiji, to sai a samu kamar mace a lokacin saduwa kenan ko lokacin mu'amala ta aure. Da wannan shine amsar da ya bashi. Mahallin shahid a cikin wannan hadisin Abdullahi dan Salam, wasu malamai suna fassarawa da nun din shine wannan kifin wanda za a ba wa 'yan aljanna hantarsa a ranar kiyama. An gane ko? Wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wasu malamai suka ce wal qalami shi nun din, maza Allah ya ce samitu rasulullahi, Abu Hurairah ya ce na ji maza Allah sallallahu yana cewa khalaqallahu nuna wa hiya dawat. Allah ya halacci nun, ita ce mai tawada ta rubutu. Sannan a cikin hadisin Sabitul Bunani daga Ibn Abbas yake cewa hakika Allah madaukin sarki ya halicci nun, shine wannan tawada din. Sannan ya halicci alƙalami, sai aka ce yayi rubutu, sai alƙalamin ya ce me zan rubuta? Sai aka ce ka rubuta duk abin da zai kasance a duniya har zuwa rana da kiyama, tun daga farkon ta har ƙarshen ta, da daga cikin aiki wanda bayi za su aikata na daga abin da yake aikin mutum mai nagarta da aikin fajirai da arziki wanda za a raba bayi da halal da haramu, duk waɗannan abubuwa ka rubuta su. Min zalika sha'anuhu dukuluhu fid dunya wa maqamuhu fiha kam wa khurujuhu minha kayf. Ana nufin tun daga farkon duniya da abin da yake ƙarshenta duka rubuta, sannan da abin da aka kaddara wa bayi za a sanya musu hafaza, mala'iku masu rubuta, kiraman katibin kenan ko, masu rubuta ayyukansu, da wanda suke kula da su, da wanda suke mai Zuwa da rana da yamma masu karɓa sayahun. Sannan da duk abin da yake arzikin da Allah ya sanya wa bayi za su samu, to shine abin da ake nufi wal qalami din wa ma yasturun. Saboda haka a cikin wata ala ce inna kunna nastansiku ma kunna ma kuntum kai ta'malu. Wal qalami az-zahiru annahu jinsul kalam allazi yaktubu bihi. Wasu malamai suka ce shi alƙalam a nan shine zahirin dai alƙalami, jinsin alƙalami wanda ake rubutu da shi, da shi Allah ya rantsuwa, tunda Allah ya ce ikra wa rabbu allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Sai ya fassara maka wannan kenan. To Allah ya rantsuwa da wannan. To sai aka ce wa ma yasturuna. Ibn Abbas ya ce wa ma yasturuna ana nufin yani wa ma yaktubuna, da abin da suke rubutawa. Wa ma yasturuna ai wa ma ya'maluna, wasu kuma suka ce da abin da suke aikatawa. Wa ma yasturuna ya'ani mala'ika kenan ko abin da mala'iku suke rubuta na ayyukan bayi, to shine wa ma yasturun. Nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da mala'iku suke rubutawa daga cikin ayyukan bayi wanda suka aikata ko. A duk da akwai malamai da suka ce ana nufin shi alƙalamin shine wannan dai alƙalamin da ya rubuta abubuwan da zai faru a farkon duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, amsar da aka ba su. Baka kasance ba, godiya ta tabbata ga Allah da ni'imar Ubangijinka, baka zamto mahaukaci ba ya ma'aikin Allah, kamar yadda jahilai suke faɗa wanda suke ƙaryata abin da ka zo da shi na shari'a da gaskiya mabayyaniya. Saboda haka da sannu zaka ga waye mahaukaci, kai ko su. Sai aka ce ma anta bi ni'mati, ma'ana ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, baka kasance da ni'imar Ubangijinka ba ya ma'aikin Allah mahaukaci. Wa inna laka la'ajran ghaira mamnun, kuma haƙiƙa kana da lada mai girma da sakamako gwaggwaba wanda ba zai taɓa yankewa ba, saboda mai isar da saƙon Ubangijinka da kai zuwa ga halittu da kuma haƙurin da kai akan cutar wasu. To saboda haka kana da lada wanda yake ba mai yankewa ba dalilin wannan. Shine wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, ay ghayra maqtu. Wata aya Allah ce ata'an ghayra majzuz falahum ajrun ghayru mamnun illa allazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Anan ma aka ce ajrun ghayru mamnun. To shine ake nufi wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Sannan kuma kana kan wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. Ibn Abbas yake cewa ana nufin wa innaka la ala dinin azimin wa huwa al-islam. Hakika kana kan wani addini wanda yake mai girma, shine musulunci. Domin a cikin musuluncin ake samun kyawawan ɗabi'u. Wasu malaman suka ce kamar yadda Bahak da Ibn Zaid suka ce da Aqiya la ala adabin azim, shine wa innaka la ala khuluqin azim. Hakika kana kan wasu wani ladabi wanda yake mai girma ko masu girma, ladabi wanda suke masu girma. Hadisin Ma'amar daga Qatada, an tambayi Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha, an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa sun kasance Qur'ani. Domin me? Duk abin da Alqur'ani ya ce ayi shi yake, abin da Alqur'ani ya hana shi yake hannuwa. To shine kana khuluqul, ma'ana khuluquhul Qur'an. To shine wa innaka la alami khuluqin azim din. Anan zai fassara maka cewa kenan wannan tana kan wasu ɗabi'u masu girma na Qur'ani, domin Qur'ani shi ya zo da musulunci, ko a cikin Alqur'ani aka bayanin musulunci. Kuna Aisha sai ta ce a ɗabi'un manzon Allah shine Alqur'ani. Wata ruwaya aka ce Sa'ad bin Hisham ya tambayi, aka ce an tambayi Aisha akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce alasa taqra'ul Qur'an, shin baka karanta Alqur'ani ne? Yace ƙwarai kuwa ina karantawa. Sai ya ce fa inna khuluqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shine kana alquran, ɗabi'un manzon Allah ai sun kasance su ne alqur'ani.
Domin Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. A taƙaice akwai wani hadisi da yake nuna maka ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a Nana Aisha ta ce na yi abinci wata rana, na yi wa manzon Allah abinci. Haka ita ma Hafsa, Nana Hafsa ta yi wa manzon Allah abinci. To sai na cewa baiwa ta ki sauri ki tafi da abincin nan nawa ki kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kika ga Nana Hafsa ta kawo abincin ta riga ni kaiwa, ki farar da abincin. Saboda haka da ta tafi wannan baiwa sai ta samu abincin Hafsa radiyallahu anha an riga an kai shi. Saboda haka sai ta barar da shi, ta kifar da shi. To da ta barar a wannan lokaci har wannan kwanan ya fashe. To sai manzo Allah ya ce mata, ya zo yana tattara wannan abincin, yana tattarawa, yana tattarawa, ya tattara shi waje ɗaya saboda kyakkyawar ɗabi'arsa. Ya ce to ki biya ta kwananta da kika fasa mata. An gane ko? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ko hakika kana kan wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. Bai yi fushi ba da wannan ɗabi'un da matan suka nuna na kishi, kishi suka nuna tsakaninsu. Ya nuna cewa mata suna kishi tun wancan lokaci, amma kishi mai tsafta ko ba kishin hauka irin namu matanmu na yanzu ba ko? Saboda kishi mace wai sai ta ɗauko ka ta soke mijin da ko wai ba kishi ba ne ya kware wannan ko? An ce matan mutum kabarinsa ko wani ya ce ai shi bai gane wannan karin magana ba sai da ya ga wata mata ta kashe mijinta. Daga ne ya gane wannan karin magana cewa ai matan mutum kabarinsa, ashe in ka auri mace ita ce za ta kai ka kabari. An gane ko? To kaga ba haka Hausa suke nufi ba ko? Shi karin magana ana nufin matan mutum kabarinsa, matarka wacce za ka aura ita za ta saka a kabari ko wanda za ku rayu da ita har zuwa kabari, har ƙarshen rayuwa. Shine abin da ake nufi, ba matan mutum kabarinsa ta soke ka da wuƙa ba. An gane ko? An gane ko? To shine wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan wasu ɗabi'u masu girma. Lokaci ya riga ya cin mana, akwai ƙarin bayani mai yawa a waɗannan ayoyi da za mu zo fa inna ma'ana fasatubsir wa yubsirun, za mu ji me ake nufi da wannan. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora karatu akan wannan ko a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qalam. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanuka da talauci da yunwa Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan ibada ta azumi da muke gabatarwa da salloli da addu'o'i Allah ka karɓa mana na wannan wata mai albarka, wanda muka gabatar da wanda za mu gabatar nan gaba Allah ka karɓa mana. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka, mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkan 'yan uwanmu da 'yan uwa musulmi baki ɗaya baki ɗaya. Muna fata Allah ka karɓa, Allah ka kaddara mu ciki, Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.